اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
To amma duk da haka akan samu wanda Allah ya kwashewa albarka, magidancin ne amma kuma yana sabawa wato ainihin iyayensa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi wa iyayenmu biyayya, mu yi musu da'a domin mu samu albarka duniya da lahira. Sannan wazil qurba, Allah ta'ala ya alkawari da Yahudu su kiyaye ‘yan uwansu, su kyautata wa ‘yan uwansu. Bayan haƙƙin iyaye akwai haƙƙin ‘yan uwa, wan babanka, ƙanin babanka, mahaifiyar babanka, ƙanwar mahaifiyarka, yar mahaifiyarka, kawunka, babbanka, ga sunan dai ‘yan uwanka mata, ‘yan uwanka maza, kala kala, duk danginka akwai haƙƙi na zumunci a tsakaninka da su. So da haka shi yasa Allah ta'ala ya ƙulla alƙawari da Yahudu su kiyaye wato ainihin wannan haƙƙin. Wannan kuwa shi ake cewa sadar da zumunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, man abarru, wa zan kyautatawa? A wata riwaya, man ahaqqun nasu bi suhbati, wa ya fi cancanta in kyautata masa a duniya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ummuka, mahaifiyarka. Ya ce to daga ita fa? Sai manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Daga ita fa? Ya ce mahaifiyarka. Thumma abaka, thumma abaka, fa'adanaka, fa'adanaka. Ya ce sannan sai babanka, sai mai binsa, sai mai na kusa da kai, na kusa da kai, na kusa da kai. Kenan haƙƙin uwa ya ninku sau uku kamin aka haƙƙin baba, saboda uwa ta fi wahala akan ɗa fiye da baba. Saboda haka dukkaninsu suna da haƙƙi akan ka, amma babu kaman uwa. To daga uwa sai me? Sai baba. Daga baba kuma sai sauran dangi. Saboda haka sauran dangi su ma suna ta murna, an samu ƙaruwa a dangi, an samu ƙaruwa, alhamdulillahi, ana ta murna, ana ta maka hidima. To wajibi ne ka ba su haƙƙinsu su ma, ka kula da su idan kana son ka samu albarkan duniya da lahira. Sannan Allah ta'ala ce wal yatama, haka nan marayu su ma a kula da su. Allah ya ɗau alƙawari da Yahudu kar su saba wannan alƙawarin, su kula da lamarin maraya. Wato maraya shine man mata abuhu wa huwa saghirun qabla al-bulugh, wanda babansa ya rasu kafin ya balaga, yana ƙarami, wannan shi ake cewa maraya. Wanda babansa ya rasu bayan ya balaga, wannan ba maraya ba ne, don zai iya zuwa ya nemo abinci, bai da wani rauni. Wanda mahaifiyarsa ne ta rasu ba babansa ba, ba maraya ba ne, domin dama uba shi yake ɗaukan ɗawainiyan ‘ya'ya, ita kanta uwar ma shi yake ɗaukan ɗawainiyanta. To amma wanda ya rasa uwa ko ya rasa uwa da uba gaba ɗaya, to wannan shine maraya. To maraya abun tausayi ne, shi yasa Ubangiji ta'ala ce a kyautata wa marayu. Kuma hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna. Wanda yake renon maraya, mai kula da maraya, nasa ne marayan, wato kamar a ce babansa ne rasu ya bashi, ko wani dan uwansa, ko na waninsa, wani ma wanda ba danginsa ba, manzon Allah sun ce da ni da shi a aljanna haka muke. Sai nuna doguwar yatsansa da yatsa ta nunin nan, wato dan tazaran kaɗan tsakaninsa da manzon Allah sama a aljanna. Kaga zai samu aljanna ta kololuwa kenan, zai samu aljanna ta kololuwa. To duk mai renon maraya akwai alaman tausayi a tare da shi, kuma shi ma Ubangiji subhanahu wataala zai tausaya masa, zai ji kansa. To ka tausaya maraya, ka kyautata masa, ka kula da haƙƙinsa. Sannan Ubangiji ta'ala ya haramta a ci haƙƙin maraya, kuma ya tsananta sosai ga dukkan wanda yake cin haƙƙin maraya fiye ma da haƙƙin wani, saboda raunin maraya ɗin. Ubangiji ta'ala ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyan marayu saboda zalunci, to su sani suna cin wutar jahannama ne a cikinsu, kuma za su shiga cikin wutar jahannama mai boruwa ta ƙona su. Saboda haka ranar kiyama za a ga wuta tana fitowa ta bakin su, cikin su na ta farfasa da wuta, sannan a je a jefa su a cikin wutar jahannama. To galibi ana samun irin wannan, idan mutum ya rasu ya bar 'ya'ya, sai 'yan uwansa baffanun yaran sai su mamaye dukiyan, a ƙi a raba gado a cinye dukiyan, ko kuma an raba gadon amma kuma ka dukiyan na hannunsu su cinye ta. Ko kuma mutum ya rasu ya bar 'ya'yansa da babban wan, to shi babban wan sai ya mamaye komai da komai, ya ƙi a raba gadon ko ya raba sannan ya cinye kayan gadon. To dukkan wanda ya haka ya sani ya ci wuta bulbul a cikinsa. Saboda haka a ji tsoron Allah, kada a ci dukiyar maraya. Shi yasa manzo Allah sama a riwayan Imam Ahmad da ya ce ni da mai renon maraya muna kusa da kusa a aljanna, sai ya ce idza taqallaha, in ya ji tsoron Allah. Kaga sai ka kiyaye haƙƙin marayan kenan, kar ka cakuɗa abincinka da nasa ka cinye masa abinci, a'a, ka kiyaye haƙƙinsa. Idan ba ka da shi, ka ciyar da shi daga dukiyansa, ka ɗan dinga juya dukiyan don kar ta ƙare, sai ka ɗauki gwargwadon wahalan da kake sha na juya dukiya ɗin. In kai mawadaci ne kuma, Ka juya masa ɗin ka bashi ya ci ainihin dukiyansa, amma kar ka taɓa masa kai. Faman kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Duk wanda yake mawadaci ne ya kame, wanda kuma bai da wadata ya dan ci da wato ainihin ta hanya mai kyau, wato gwargwadon wahalan da yake sha. Saboda haka haramun ne cin dukiyar maraya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzala sallallahu ya ce ishtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum. Abu guda bakwai za su halakar da kai a nan duniya da lahira. Sai sahabbai suka ce menene wannan abu ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce shirka da sihiri shine tsafi, da kashe ran da Allah ya haramta a kashe, sannan kuma da cin riba, da cin dukiyar maraya, da gudu lokacin da ake yaƙi, sannan da yi wa muminai mata kamammu ƙazafi. Duk mutumin da ya faɗa ɗaya daga cikin wayannan abubuwan ya faɗa daga cikin wato ainihin halaka. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal masakini, sannan kuma ku kiyaye haƙƙin mara abun da miskinai. Wato miskini shine wanda bai da shi, a kiyaye haƙƙinsa. Allah ya ƙulla alƙawari da Yahudu su kiyaye wannan. Sannan ya umarci bayinsa a kiyaye haƙƙin miskini. Kaga miskini da bai da shi nan, to shi ma yana da haƙƙi a kanka. Wajibi ne ka kula da shi, wajibi ne ka kula da haƙƙinsa. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina, ka bawa yan uwanka haƙƙinsu a cikin dukiyarka da kuma miskinai. A sai kowane miskini yana da haƙƙi wato a cikin dukiyarka, wajibi ne ka bashi fi sabilillahi. Saboda haka kamar yadda zaka kula da haƙƙoƙin sauran yan uwanka, to haka nan kuma ka kula da haƙƙoƙin wato ainihin miskinai, su ma yan uwanka ne, ka tausaya musu, ka taimaka musu. Idan ka taimake su, Ubangiji ta'ala sai ya taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa in dan uwa yana taimakon dan uwansa. Sannan Ubangiji ta'ala yana yaye maka bakin ciki in ka yaye wa dan uwanka bacin rai da bakin ciki. Talauci ya addabe shi, ka taimake shi. Bashi ya addabe shi, ka taimake shi ya biya, ya shiga cikin farin ciki, to kai ma Allah zai yaye maka bakin cikin lahira. Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda Ubangiji ta'ala ya duk wanda ya yaye wa wani a nan duniya bakin cikin duniya, Allah ta'ala zai yaye masa bakin cikin lahira. To a sai miskinan nan da kake gani suna da haƙƙi a cikin dukiyanka, in baka ba su ba to Ubangiji ta'ala zai tambaye ka. Shi yasa zo a hadisi, wa har turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Shin ana azurta ku ne ko a tausaya muku ba don rauna na miskinai da suke cikin ku ba? Ai kuma da ba za ku samu ba. Saboda haka albarkacin ku ne, albarkacin su ne kuke samu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qumtu ala babil jannati fakana ammata man dakhala al masakin. Yace na tsaya a ƙofar aljanna lokacin da aka yi mi'raji da shi. Yace sai na ga mafi yawan yan aljanna miskinai ne, mafi yawan yan aljanna talakawa ne. Ina masu kuɗin suke? Yace wa ashabul jaddi mahbusuna ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila annar. Yace yan masu kuɗi su kuma an tsare su, ana musu bincike, ana nan an tsare su, kowace naira ina ka same ta, wannan kuɗi ina ka same shi, me kai da shi. Su kuma miskinan ka dama ba su da wani kaya sai lada da suka je da shi. Da suka zo kawai, to kai fa ina kayan ka? Ai bai da wani kayan nan, kai shige, to shige, sun tafi aljanna. Galibin yan aljanna suka zama fakirai. Su kuma masu kuɗi an tsare su, ana nan ana bin diddigi, wani ya haye wani bai zai haye ba. Su an riga an tsare su sai an musu ainihin wato interview tukun. Shi yasa ya zo a wani hadisi, sai miskinai sun shiga aljanna da shekara 500 sannan mawadata za su shiga aljanna. Ana nan ana binciken su. To saboda haka miskinai suna da mahimmanci, ka ba su haƙƙinsu, za su dinga maka addu'a, suna sa maka albarka, sai kaga dukiyan ta yi albarka. Sannan manzo Allah sama ya ce wa qumtu ala babin nari fa iza ammata man dakhalaha an-nisa'u, fa iza ammatu man dakhalaha an-nisa. Yace na tsaya a ƙofar wutan jahannama kuma sai na ga mafi yawan yan wuta mata ne, mafi yawan wanda suka shiga wuta mata ne. To kaga mata kuna cikin hadari, sai ku ji tsoron Allah. Jiya na ji kama ana ta hayaniya ina tafsiri. To saboda haka mafi yawan yan wuta mata ne, sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah. Saboda haka ku dinga jin tsoron Allah, ku tsare kanku, ku dinga yin sadaka fi sabilillahi, kuna yi wa mazajen ku da'a domin ku shiga aljanna. Shi yasa manzala sa sama da ya ce mafi yawan yan wuta mata ne, aka tambaye shi me ya kai su, ya ce suna buturcewa mazajen su ne. Buturcewa miji galibi abin da yake kai su wutar jahannama, da tsinuwa da sauransu, abubuwan da bai dace ba. A ji tsoron Allah, a kiyaye kai, a kiyaye dokokin Allah mata.
Domin galibin mata suna lalacewa kuma su je su lalata maza. Allah ta'ala ya kiyaye. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, wanda yake nuna cewa miskini dan gata ne. Manzon Allah ya ce bi'sa ta'amu ta'amul walima yud'a ilaihi al-aghniya wa yutraku al-masakin faman lam yujib faqad asa Abul Qasim. Manzon Allah ya ce tir da abincin walima, abincin walima yayi muni, wanda za a kira mawadata a bar miskinai. Wasu a zazzabo masu ɗan kuɗi kuɗi, masu ɗan wadata wadata, wasu a kira su su zo walima, su kuma miskinai an bar su. Ga mabukata nan, ka je ka kira wanda ba mabukata ba ne, ko ka haɗa dai gaba ɗaya kai kuɗin goro da masu kuɗi da miskinai, ko kuma ka kira miskinai zalla. Amma mawadaci kan ba yana da abinci a gidansa ba. Manzo Allah ya ce tir da wannan waliman, babu albarka a tare da ita in dai ba a kira miskinai suka zo ba, a ce mawadata ne aka kira. Kuma duk wanda aka kira shi zuwa walima bai amsa ba, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a kula da haƙƙin miskinai. Allah ta'ala yana mana rahama, yana jiƙanmu, yana azurta mu da sababin miskinai. Sannan Ubangiji ta lace wa qulu nasi husnan, ku gaya mutane kyakkyawar magana. Yahudu, wajibin ku ya zama kalmar ku mai daɗi, kalmar ku kyakkyawa. Haka kuma sauran musulmi, kowa dole ya zama kalmarsa mai kyau ne. Allah ta'ala yana son kalma mai kyau. Idan za ka yi mutum magana, kar ka dinga masa cikin izza da nuna isa da nuna walakanci cewa shi ba wani abu ba ne. A'a, tare da kankan da kai, tare da karrama shi, tare da zaɓen lafuza masu daɗi masu kyau, wanda ya san cewa ka mutunta shi a irin kalmomin da kake fitarwa kana gaya masa. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi ya zama yana da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ne. In ka gaya mutum kalma mai daɗi, za a baka ladan sadaka. Saboda haka ka karrama mutum ne idan ka gaya masa kalma mai kyau. Akasin kalma mai kyau shine ka dinga yin munanan kalmomi, kana batsa, kana alfasha, kana tsinewa jama'a, kana ainihin zagin mutane ashar a bakinka da kalmomi na batsa da alfasha da zagin jama'a. Wannan ba alkhairi ba ne, kuma alamar mutum ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda kaga yake irin wayannan kalmomi na batsa, to da ka samu ba mutumin kirki ba ne. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in imru'un shatamaka fi ma ya'lamu fika fala tashtumhu fi ma ta'lamu fihi. Idan mutum ya zage ka a cikin abun da ya sani dangane da naka, ya ce ba kai ne kaza ba, ya kukkushe kai kukkushe kai zage ka, to kai kar ka zage shi dangane da abun da ka sani. Ma'ana kar ka rama shine yafi alkhairi, don idan ka rama zai zagi iyayenka, kai ma ka zagi iyayensa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna min akbaril kaba'ir alyan ala rajul walidayhi. Yana daga cikin manya manyan laifuffuka mutum ya tsine wa iyayensa. Sai sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu rajul walidayhi ya rasulullah, ya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa da hankalinsa? Manzo Allah sama ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Mutum zai zagi baban wani, sai wancan din ma ya zagi babansa. Kaga ya jawo babansa zagi, ya tsine wa babansa kenan. Ya zagi mahaifiyar wani, shi ma a zagi mahaifiyarsa, ya jawo mahaifiyarsa zagi kenan, ya tsine wa mahaifiyarsa. To kaga wannan ba ƙaramin wato ainihin laifi ba ne. Sai manzo Allah ya ce in mutum ya zage ka karkara ma, sai ya ce fa innahu yakunu laka ajruhu wa alaihi wizruhu. Idan baka rama ba, sai Allah ya ɗauki ladansa sai ya baka, sannan alhakinka kuma sai a je a tsora masa. Shikenan ladan da baka zage shi ba za a baka lada, kai shi kuma da ya zage ka sai a tsora masa alhakinsa, alhakin naka da kuma alhakin zaginka da yayi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi ko da mutum ɗaya. Saboda haka zagi ba kalma ne mai kyau ba, mummunan kalma ne. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Haka ne a cikin Sunan na Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'minu bit-ta'ani walal la'ani walal fahish walal badhi. Mumini ba mai yawan tsinuwa ba ne. Abu kaɗan ka ji mutum ya ce Allah tsinewa ne, Allah tsinewa ne, wannan ba mutumin kirki ba ne. Ya za ka tsine masa kana koransa daga rahamar Allah? Ya nuna babu tausayi a zuciyanka kenan, babu son bayin Allah a zuciyanka. Shi yasa aka haramta a la'anci wani mutum ayyane ne. Ka ayyana mutum ka ce wani Allah ya tsine masa, malamai suka ce haramun ne. Idan musulmi ne, duk malamai sun yi ijma'i haramun ne. Sannan in kafuri ne, mafi yawan malamai sun ce bai halatta ba. Saboda me? Baka sani ba ko zai cika da imani. In ya musulunta fa, sai dai idan ya mutu ne. In ya mutu akan kafurci zaka ce Allah ya tsine wa Fir'auna, Allah ya tsine wa Abu Jahal, wannan babu laifi. Amma yana nan yana raye, to mumini yana kaffa kaffa da wannan. In ka tsine masa ya zo ya musulunta kuma fa, ka ce Allah ya nisanta daga rahama, sai gashi zai zo ya shiga rahamar Allah. To mumini baya haka. Ballantana musulmi dan uwanka ka tsine masa, a wannan ba ɗabi'a ce irin ta mumini ba. Ai mumini akwai tausayi a tare da shi.
Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad alwahid idza shaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Misalin mumini da mumini dan uwansa wajen tausayawa juna da suke da soyayya kamar jiki ne guda ɗaya. Idan wannan gaban ta kama ciwo, sauran gaban ma sai su ɗume da zazzaɓi da rashin bacci. To kai da kake so wa dan uwanka rahama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kana son ka shiga aljanna kuma kana kore wa ɗan uwanka wai kar ya shiga aljanna, kana ta tsine masa. Kenan kai kaɗai zaka shiga aljanna, shi ba zai shiga ba. Ai ko laifi sai ka ce Allah shiryewa ne, Allah ya shirye shi domin ya fita daga halin da yake ciki ya zo a tafi aljannan tare da shi. Wannan ita ce zuciya mai kyau kenan. In kaga mutum yana nema mutane shirya, yana roƙa musu su shiryu, to zuciyarsa mai kyau ne. Amma tsinuwa wannan ba daidai ba ne. Ko manzo Allah ya ce mumini baya alfasha, baya alfasha, dinga faɗan kalmomi wato na fasikanci, na ashar, ya dinga lulluƙa ashar, wannan ba mumini ba ne. Mutumin kirki bai zai haka ba. Sannan walal bazi, mumini baya batsa, ya dinga faɗan maganganu na batsa na fasikanci, shi ma wannan ba ɗabi'an mumini ba ne. Abin da ya sa mumini bai zai yi haka ba, saboda ya san in yi haka ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Shi ko musulmi abun girmamawa ne, abun darajawa ne. Duk wanda ya imani da Allah ta'ala ai masoyin Allah ne. To ya za ka ƙi masoyin Allah? Ya za ka walakanta wanda Allah ta'ala yake so kuma shi ma yake son Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Shi yasa ya zo a hadisi, bi hasabi mri'in min sharri an yahqira akahu almuslim, kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ya ishi mutum walakanci, ya ishi mutum sharri ya walakanta dan uwansa musulmi. Kowane musulmi akan musulmi dan uwansa haramun ne ya zudda jininsa, haramun ne ya ci dukiyarsa, haramun ne ya ci masa mutunci. Saboda haka mutuncin dan uwanka musulmi ka kare shi, haramun ne ka ci mutuncin dan uwanka musulmi. Saboda haka duk mai walakanta dan uwansa musulmi ai ba mutumin kirki ba ne, ba musulmin kirki ba ne. Ya mutumin da Allah yake so sannan kai kuma ka ce baka son sa, sannan kana walakanta shi, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Saboda haka mutum ya dinga faɗan kalmomi masu kyau ga 'yan uwansa musulmi. Wa qulu lin nasi husnan, ku gaya mutane kalmomi masu kyau. Kai ko kafurin ma ka gaya masa kalma mai kyau, wanda ba musulmin ba ma, ba ce ka zage shi ba, ba ce ka tsine masa ba, ba ce ka la'ance shi ko ka walakanta shi ba, ka masa mu'amala mai kyau, kila da sababin wannan ma sai ka ga ya shiga aljanna. Ubangiji ta ya shiga abin nan addinin musulunci, a ƙarshe kuma ya shiga aljanna din insha Allah. Ubangiji ta ce wa qumu wa aqimu salata wa atu zakka, ku ba da abin nan, ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku tsai da sallah, ku ba da zakka. To kaga sallah da zakka manya manya al'amura ne, shi yasa Allah ta'ala yake haɗa su. Abin nan sallah ibada ce ta me? Ta gangan jiki. Zakka kuma ibada ne ta dukiya. Dama ibada kala biyu ne, ko ka yi ta da jikinka ko kuma ka yi ta da dukiyanka. Kaga sallah da jiki ake yi, azumi da jiki ake yi, zakka kuma da dukiya, aikin haji kuma zaka haɗa da dukiya da kuma jiki gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne a kiyaye wa'annan abubuwan, kuma galibi Allah ta'ala yana haɗa su don ya nuna maka cewa fa ɗaya daga cikinsu ba zai wadatar ba sai ka yi ɗaya. Idan ka yi sallah baka zakka fa ba za ka samu tsira gobe kiyama ba. Idan zakka kake baka sallah, wannan ba zai sa ka samu tsira gobe kiyama ba. Sai ka haɗa guda biyun dukkaninsu sannan sai ka samu tsira gobe kiyama. Ya tabbata hadisi ingantacce daga Abdullahi bin Abbas, lokacin da manzo Allah sama ya aika Mu'az bin Jabal, ya ce masa ya Mu'az, innaka satajidu qauman min ahli alkitab falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, fa inhum ata'u laka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, wa inhum ata'u laka bidhalik فعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات، فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، وإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. Manzo Allah sama ya gaya Mu'azu zai tura shi Yaman da sako biyu ya tura shi. Bayan tauhidi sai sallah da zakka kawai. Ka je ka same su Ahlul kitabi ne, masu ilimi ne, suna da littafi. Abinda za ka fara kiran su tauhidi. In sun karɓi tauhidi ka ce Allah ya wajabta musu salloli guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi, a cikin yini da dare. In sun yi wannan to ka ce Allah ya wajabta musu zakka wanda za a karɓa daga mawadata a bawa fakirai. Kuma kar ka zaɓi, kar ka ɗauki zaɓaɓɓun dukiyansu lokacin karɓan zakkan. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. In ka zalunci mutum ya maka addu'a, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah, kai tsaye Allah yana karɓanta. Yana cewa la'ansurannaka bi'izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hini.
Ce na rantse da girma na da buwayana sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Idan an zalunci mutum ya ce Allah ya isa, to kar ka zalunci wani. To kaga a nan aka haɗa sallah da zakka, to dama a haɗe suke. Shi yasa a wata riwayan Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda ya ɗaya bai ɗayan ba, Allah bai zai karɓa ba. Kai sallah baka zakka, sallan ka bata da amfani. Ko kana zakka baka sallah, zakkan ka bata da amfani. Saboda haka mama wadatan su ji tsoron Allah a dinga cire zakka. To Yahudawa dai su ba su cika wannan alƙawarin ba, Allah ya sa mu mu cika. Ubangiji ta'ala ce thumma tawallaitum, ku Yahudu sannan kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku su ne wanda suka cika wannan alƙawarin, kaman Abdullahi bin Salam da kuma ainihin sabban sa wanda ya musulunta tare da su, su ne kawai suka miƙa wuya ba su juya baya ba. Wa antum muridun, kuna masu bijirewa. Thumma tawallaitum, ma'ana sa kuka juya baya, ana muku magana ma kuna tafiya kawai ba kwa sauraron kowa. Sannan wa antum muridun, kuka bijire ba kuma sa abun a ranku ba kwata kwata, kuka mance da abun. To wannan shine halin Yahudu. Duk lokacin da aka kira su zuwa ga alkawarin da aka yi da su, to suna ba da baya ne su bijire su ki aikata wannan abun. Wannan kuma shine yake kai su azabar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya tsare mu daga azabarsa, Allah ya tsare mu daga bijirewa dokokin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce mi:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديارهم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ubangiji ta'ala ce wa iz akadna mithaqakum, ku tina lokacin da muka ɗauki alƙawarinku, muka ɗauki alƙawari da ku. Har yanzu dai Yahudu ɗin, Allah ta'ala ya ƙulla alƙawura daban-daban, amma fa kowanne sanda suka warware. La tasfikuna dima'akum, Allah ta'ala ya ce kada ku zudda jinanenku, kar ku zudda jinanen ƴan uwanku, kada shashin ku ya dinga kashe shashi. Wala tukhrijuna anfusakum, kuma kar ku dinga fidda kawunanku, ku fidda ƴan uwanku min diyarikum, daga gidajensu. Thumma qarartum, sai kuka tabbatar da wannan alƙawarin, wa amtum tashhadun, alhalin kuma kuna shaida. Ubangiji ta'ala ya ce wa Yahudu, wato yayi alƙawari da su kada su dinga zudda jini suna kashe ƴan uwansu, sannan kuma kada ainihin su dinga koran ƴan uwansu daga gidajensu. Suka tabbatar da wannan alƙawarin, ba za mu kashe kowa ba, sannan ba za mu fidda kowa daga gidansa ba. Suka tabbatar da alƙawarin, wa antum tashhadun, alhalin kuna masu shaidawa cewa lalle an ƙulla wannan alƙawarin da ku, amma kuma daga ba suka warware, kamar yadda Ubangiji ta'ala ce thumma antum haula'i.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ta'ala ce thumma antum ha'ula'i, sannan sai gashi ku waɗannan Yahudawa kun warware wannan alƙawarin, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku. Wato aikin Yahudu kenan, ya dinga kashe ɗan uwansa, kana yana nan akan addininsa amma zai kashe shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce mana la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku zama kamar kafurai bayana, shashin ku ya dinga dukan wuyan shashi, wato ku dinga kashe juna. Saboda haka idan musulmi suna kashe juna, suna kashe ƴan uwansu, to ai suna kwaikwayon Yahudu ne. Suna sa na gaya muku duk wata barna to Yahudu shine tushenta, suke kashe ƴan uwansu. Sannan kuma wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu jama'a daga cikinku daga gidajensu. Sun dawo alkawari ba za su yi ta'addanci ba, ba za su kori kowa daga gidansa ba.
Amma kuma daga baya suka dinga kashe su, suna koransu daga gidajensu. To wannan kuma a yanzu halin da musulmi suke ciki a duniya, a kakkashe su, a kore su daga gidajensu. Kowace ƙasa ka je akwai 'yan gudun hijira a kowace ƙasa. Kaga wannan aikin Yahudu ne. Musulmi dan uwanka ba za ka kashe shi ba, haramun ne ka kashe shi. Musulmi dan uwanka ba za ka kore shi daga gidan da yake ba, dan uwanka ne. Saboda haka aikin Yahudu ne wannan. To Yahudawa sun yi wannan, suka sunnanta, suka kori yan uwansu daga gidajensu, suka kakkashe yan uwansu, har suka dawo ma suna kashe ainihin musulmi din. Babu wanda suka bari. Idan ka je Falasɗin za ka ga yanki guda an kore su daga gidajensu. Ka je Baitul Laham, Ad-Daffal Gharbiya da sauran wasu garuruwa, duk an mamaye su da wani ɓangare na Kudus. An kore su daga gidajensu, an yi gine-gine ma sun mamaye ainihin ƙasar Falasɗin su Yahudawa. Sannan kuma ga kashe mutane da suke da kuma ribace su. To wannan aikin Yahudu ne. Idan musulmi yayi wannan, to ya kwaikwayi Yahudawa. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai yan uwan juna ne, sulhu ake son su yi a tsakaninsu su zauna lafiya. Amma Yahudu su ne suke kashe junansu, su suke koran juna daga gidajensu. Allah ta'ala ya ce tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taron dangi akan yan uwanku bil ithmi da sababin sabon Allah, wal udwani da ƙetare iyaka. Ku je ku yi taron dangi, ku haɗa kanku, ku dira akan musulmi yan uwanku, ku je ku kashe su, sannan ku yi ta'addanci, ku kore su daga gidajensu, ku kwashe kayayyakinku. Haka Yahudawa suke yi, kuma daga cikin musulmai ma akwai masu irin wannan, Allah ya sauwaƙe. Sannan wa in ya'tukum usara, idan yan uwanku suka zo kuma an ribace su, wasu abokanen gaba sun kama su, tufaduhun, sai ku dinga ba da fansansu. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin koransu wa haramun ne, za ku kore su, kashe su. Amma in wani abokin gaban ku ya kama dan uwanku kuma sai ku je ku ba da kuɗi ku fanshe shi. Na'am, fansan abun kirki ne, amma kashewa da kora kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. To me yasa da ku fanshe su ku bi wannan umarnin, amma kuma ba za ku ainihin tsare musu jinanensu ba, ba za ku ba su a cikin gidajensu ba? Sai Allah ta'ala ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku yi imani da wani ɓangare na littafi, wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce wani ɓangare na at-taura. Kun bi umarnin ku fanshi yan uwanku, amma ba ku bi umarnin ku tsare musu jinanensu ku ba su a gidajensu ba, kuna kashe su, kuna fidda su daga gidajensu. Ubangiji ta'ala ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ne sakamako ba na wanda ya aikata irin wannan daga cikinku, illa khizyun fil hayati dunya, face ya ɗauki kaskanci a nan rayuwarsa ta duniya. Allah sai ya ɗora masa kaskanci. Duk mutumin da ya zama ɗan ta'adda, yana kashe ‘yan uwansa, yana koransu daga gidajensu, a ƙarshe sai ya kaskanta. Ubangiji ta'ala zai ɗora masa kaskanci a nan duniya, ba zai yi nasara akan abin da yake yi ba. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a mai da su zuwa ga azaba mafi tsanani, ita ce azabar wutar jahannama, wanda za ta dawwama har abadan abada, baran da za a fita. Wa mallahu bin ghafilin amma ta'malun. Ubangiji ta'ala ya ce ba marabkani ba ne daga abin da kuke aikatawa, yana nan yana ganin ta'addancin da kuke yi da kisan kai da koran mutane daga gidajensu, kuma sannan Allah ta'ala zai muku mummunan sakamako akan wannan. Lokaci ya ƙure, dan tsaya a nan sai gobe mu ƙarisa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.